رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ومن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata na cikin garin Jigawa Dutse, a wannan unguwa na Takuta Sai, Takuta Sai, gida dubu, haka ne? Takuta Sai. A yau cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa, muna da kwanan wata na Oktoba, watan 10, yana 25, shekara ta 2025 miladiyan Annabi Isa alaihi salam, idan hakan ya inganta, wanda ya daidai da Jumada Ula, 3 ga wata, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekaru 1447. Ina mana sallama, sallama 'yan aljanna. Ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta musamman ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na san cikin abin da ya sa kuka taru a nan yau, ku zo ku ga zahiri wannan fatalwan tana nan ne ko ta arshe. Ga Malama Juwairiya live and direct. A takbir! An ce Malama Juwairiya za ta zo, ba an ce ta rasu ba network, social network, mu je mu gani, mu je gani nan. Malama Juwairiya dai yanda aka haife ta ta yi farko, haka za ta yi ƙarshe dole. Muna ganewa? Ba mutuwan Juwairiya take tsoro ba, a'a, yaya ƙarshen, me za ta tarar? Muna ganewa? Allah Ubangiji ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Abin da muke yi daidai Allah ya karɓa, ya ba mu ladansa, na kuskure Allah Ubangiji ya yafe mana. Yau na son gaya muku ba dan Juwairiya malama bace, Juwairiya ba malama bace. Juwairiya ɗaliba ce, ɗaliban ma na ɗaliban ɗalibai. Kun gane irin ɗaliban? Amma kun ga topic ɗin da aka bayar? Kun ga topic ɗin da aka bayar? Cewa aka yi gudumawar mata wajen samar da al'umma ta gari. Haka ne? Gudumawar mata wajen samar da al'umma ta gari. Ba cewa ake gudumawar malamai mata ba. Kun gane topic ɗin? Wannan shi yasa dalilin da yasa nake ta fafutuka cikin ɗan abin da Allah subhanahu wata'ala ya sanar da ni. Ban kwanta a gida ba. Na ce ni ɗin nan ba malama ba ce. Ina ta roƙon Allah ko ba komai cikin baiwan da Allah subhanahu wata'ala ya mun akwai iya magana. Alhamdulillah. Mun gane wannan? Wannan shine nake so in gaya miki cewa yau ki bi ni daki daki, ki gane dukkan mu nan muna da contribution ɗin da za mu yi a wannan society. Muna ganewa? Muna da contribution da za mu yi a cikin wannan society. Tun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amaru wa yaf'aluna ma yu'marun. Sai Allah ya ja mana kunne, ya ba mu shawara, ya gaya mana ya gama aiki. Allah subhanahu wataala ya turo mana fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba mu da uzuri, ba mu da uzuri, ba mu da uzuri. Allah ya ce, ya ku wayanda kuka yi imani, ku tsiratar da kawunanku da iyalanku daga wuta. Wannan wutan wuta ce wanda Allah subhanahu wataala ya shekaru 3000 yana hura ta. Ko na uku tana baƙa ƙirin. Jahannama ta kai ƙaran kanta wurin Allah subhanahu wataala, sashin tana cinye sashinta. Allah subhanahu wataala ya yi mata umarni da ta numfashi sau biyu a shekara. Tsananin zafi numfashin jahannama ne, tsananin sanyi numfashin jahannama ne. Wannan wuta ake magana, aka raba ta kashi 70, aka ba ma duniya kashi ɗaya. Wannan wuta ita ce in aka yi gobara ba a gane ƙashi.
Misalin ɗan wuta, misalin ɗan wuta, ko mu ce misalin siffa da ɗan wuta shine, bari mu ɗauki haƙorin ɗan wuta. Wacce ta taɓa zuwa Maka a nan, irin su Malama Aisha, muna ganewa? Idan da lokacin da dutsen Uhud yana dutsen Uhud, kilomita ce 11 tsayinta da wani abu ma, ba yanzu da aka rarrage ta ba. Asalin dutsen Uhud kilomita ce 11 da wani abu, faɗinta kilomita ne da wani, shine misalin haƙorin ɗan wuta guda ɗaya. Kafaɗan ɗan wuta daga nan zuwa kunnensa tafiya ce ta shekaru 500. Just an example of that. Muna gane wannan? Wannan wuta makamashinta mutane ne iri na irin, wa iyazu billah. Masu tsaron wannan wutan mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saba Allah subhanahu wataala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su biyu kacal a rayuwarsa ya taɓa ganin mala'ika Jibrilu a siffan mala'ika. Ya ce ya ga mala'ika Jibrilu yana da fiffike ɗaɗɗe har 600. Fiffikensa ɗaya da ya kwantar ya kasance baya ganin komai a sararin sammai. Amma wata hadisi na ce wata rana mala'ika Jibril ya taɓa neman izini a wurin Allah subhanahu wataala, ya ce yana so ya zagaye al'arshi. Girman halitta babu ya al'arshi. Yana so ya mala'ika ne a kwance, yana ganin shi kamar kiyashi. Ya ce abin na numfashi, ya taba ya gani. Bayan ya taba shi ya gani, sai ya ce, "Kai wane ne?" Ya ce shi ne mala'ika Jibrilu. Ya san shi a suna, amma bai taba ganin sa ba, dan bai taba barin inda yake bauta ba. Muna ganewa? Mala'iku sun wuce wasa, ba sa saba wa Allah abin da ya umarce su. Wannan yana gaya miki cewa yau za ki gane, ki buɗe kunne. Idan har kin zo masallacin nan don ki ji ne, don kina so ki tsiratar da rayuwarki, ki nemi guduma wanda za ki bayar a rayuwa. Ba haife mu haka ba, ba halice mu haka ba. Allah da kansa ya ce kuntum khairal ummatan ukhrijat lin-nas ta'maruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Mu ne mafi alkhairin mutane da aka ciro daga cikin al'umma. Me yasa? Saboda muna umarni da kyakkyawa, muna hani da mummuna. Wannan umarni da kyakkyawa da hani da mummunan is part of helping the society. Ɗaya ne daga cikin hanya ko hanyoyi na tsayar da al'umma, na taimakawa al'umma. Kafin mu fara cewa komai, kun sani, na sani, matsalolin da ya addabe mu a cikin al'umma a yau, idan muka tashi jerawa za mu ga cewa akwai matsaloli a cikinmu. Wataƙila akwai wata mai yin irinsa, ta sani tana daga cikin wacce ta gurɓatar da al'umma. Barin wannan halin kawai taimakon al'umma ne. A cikinmu, a cikin wanda na ɗan ɗebo zan faɗa, wacce kawai ta yi deciding ta bar wannan halin, ta taimaka wa al'umma. Saboda haka ki sani cewa zan ɗan jero su. In kina yi yau kika deciding, kin ji tsoron Allah, kin bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kika bar wannan halayyar, to tabbas kina daga cikin wanda kika taimaka wa al'umma. Muna gane wannan? Na farko, mun san akwai masifa ta zinace zinace. Kun yarda da ni? Haka ne? Akwai masifa na luwaɗi, akwai na maɗigo, akwai bala'i ta sata, akwai sara suka, akwai wannan wayan da Allah subhanahu wata'ala ya sa ni dai Juwairiya ina kallon sa a cikin ɗaya daga cikin ni'imar da Allah ya mana. Amma wannan yana cikin masifan al'umma yau. Muna ganewa? Akwai rashin girmama iyaye da kuma na gaba da mu. Akwai rashin auren miji da mata na gari. Haka ne? Sannan akwai menene? Cin haram. Akwai saki wanda ya yawa, akwai rashin ɗaukan ɗawainiya na mata, sannan akwai surrogacy. Muna ganewa? Sannan uwa uba akwai shaye-shaye. Wannan su ne kaɗan da na cire. Kun san surrogacy? Ba ku san surrogacy ba? Allah Ubangiji ya sa kamar yadda Malam Ismail ya bamu, ya ce mana muga ko za mu samu lokaci, we'll go for them. Muna gane bana shan wasu. Sauke da su. Muna ganewa? Farkon abin da ya kamata ki tambaye kanki kafin ki gani kamar za ki bada gudumawa cikin problem ɗin da muke samu yau, mu Hausa Fulani, yana mana wahala mu bada gudumawa al'umma. Kamar ma ba mu gane mu su wane ne ba ne. Muna ganewa? Da kafin wannan lokacin Matan Hausa Fulani muna da kima, muna da daraja, muna da martaba, wanda har rige-rige ake yi a aure mata Bahaushiya ko Bafulatana, saboda irin tarbiyyar ya bambanta da tarbiyyar mutane da yawa. Sai muka siyar da tarbiyyar, muka take tarbiyyar. Wannan shi yasa ba fa kiyayya bane yasa ko da yaushe idan malamai za su wa'azi kuna ji ana cewa Hausa Fulani, Hausa Fulani, dan an san darajar mu ne da kimar mu da martabar mu, shi yasa ake mana haka. Idan mutum an san shi da tasiri, yau ko yaro ne yana cin exams sai aka ga yana faɗuwa, hankali zai koma kan, za a fara tunanin me yasa. Kullum za a dinga ambaton wannan yaron ne. Wannan shine dalilin. Ashe ba ni kaɗai zan gyara ba, ba Malama Aisha ita kaɗai za ta gyara ba, ba 'yan agajin nan su kaɗai za su gyara ba. Ashe dukkanmu muna da hannu dumu-dumu, one way or the other, da za mu taimaki society na ya zama ingantacciya, tsayayye, kamalalliyar al'umma. Ba za ki taɓa yin wannan ba sai kin je ga haka. Wace ce mace? Wace ce mace? That is the question you're supposed to ask yourself. Idan kika tambaye kanki wace ce mace, that will enable you ki san yadda za ki tsaya wannan al'umman, ki gyara ta, ki taimaki kanki. Muna ganewa? Mace ita ce wacce tana matsayin al'umma, ita kaɗanta al'umma ce. Wasu suna fassara mace da rabin al'umma. Mace ba rabin al'umma ba ce, mace ita ce al'ummar. Mace ita ce al'umma. Na rantse muku da Allah, da mace batta da amfani, da bayan Allah Subhanahu Wataala ya halicci Annabi Adam, da ya bar duniyan a haka. Mahimmancin ya mace da kasan da ta ɗauka a cikin al'umma, shi yasa Allah Subhanahu Wataala ya halicco Nana Hawwa'u. Wannan macen da muke faɗa ita take cin kaso 4 ta dawo kan kaso 4, ta ci kaso 4 ta dawo kaso 4. Za ku kalle ni, wani irin Hausa ne wannan? Duk da bana jin Hausa ko? Tana cin kaso 4 kuma ta dawo kan kaso 4. Wannan macen ita ce take zama a matsayinta na 'ya, ta zauna a matsayinta na 'yar uwa, haka ne, ta zauna a matsayinta na mata, ta kuma zauna a matsayinta na uwa. Haka mace take. Bayan ta zauna a wannan, sai ta sake dawowa. Haka ne, a lokacin da take 'ya, uba ne yake kula da ita ko guardian ɗinta ko? A lokacin da take 'yar uwa, haka ne, tana da 'yan uwa, ƙanne da yayu. A lokacin da take mata, tana ƙarƙashin kulawar mijinta. Haka ne, a lokacin da take uwa, tana ƙarƙashin kulawar yayanta. Wannan macen ita kaɗai za ta ɗauki wannan. Kuma idan ta yi aure, wannan duk position ɗin za ta ba wa al'umma. Duk position ɗin da kika gani, ita kaɗanta za ta zauna ta ba wa al'umma, ta ba su a matsayinta na 'ya, ta ba su a matsayinta na 'yar uwar al'umma, ta ba su a matsayinta na mata al'umma, ta kuma ba su a matsayinta na uwa al'umma. Ita kaɗai a bata ta bayar. Idan ba a bata yanda ya dace ba, me za ta bayar? Akwai abin da za ta bayar? In ba a ɗauka an bata ba, me za ta bayar? Saboda haka ki sani cewa aikin dumu-dumu ne, dole mu natsu mu bata ta bamu. Mun gane wannan? Wannan shine macen nan, ita ta tsaya a matsayinta na al'umma, dan ita ake aura, a yi mu'amala da ita, ta ɗauki ciki, ta aihu, ta shayar, ta yi tarbiyya. Haka ne? Wannan mace sai Allah Subhanahu Wataala ya sanya ta, ya keɓanta ta da wasu iri abubuwa wanda ya keɓanta da ita ne wannan macen ita ɗaya. Duk duniya kun taɓa ganin ɗa namiji mai shayar da nono? Kun taɓa gani? Duk barazanan ɗa namiji da kafafansa da in ya isa ya shayar da nono. Eh, mu tambayi su Malam Ismail mana, sun isa sun bismillah su yi kafafa su shayar da nono. Ashe muna da amfani a society. Idan an kira mu sai a riƙa faɗa wa mata mahimmancin nono tun kafin su faɗa, sai halitta doktan doktoci sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana. Haka ne? That is one. Two, ya fito ya yi ciki, ya ɗauki ɗa wata 9 cikinsa in ya isa. Jinin ya wuce tukunna, ba za ki ibada ba. Aka sake baki gata, idan jinin ya zama jinin ciwo kuma, in jinin ya zama ciwo kuma, sai a ce kuma ki ibada da shi, ai ki je makanki da shi, ki dawafinki da shi, ki waye waye. Haka ne? Wannan ita ce mace. Wannan mace da ake magana ita ce wacce jahiliya kuma Da lokacin da Musulunci ya zo ya tabbatar miki da duk wannan quality, the priority, the standing as a woman. Duk wannan abun ba za ki taba ganewa ba sai an zo wannan fannin. Mata a lokacin jahiliya ba koman komai ba ne. Mata a lokacin jahiliya zuwa ake in an haifa yarinya, ku duba ku gani, jahilci hauka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jahilun mayyit walau kana hayyun, jahili matacce ne ko da yana raye. Banda jahilci, za ka yi mu'amala da mace a aihu ta haifa mace kamanta, kuma ka ɗauke ta ka je ka binne ta, ka kashe ta. Banda jahili waye zai wannan? Wannan sai macen ba a ɗauke ta da komai da mutum da mai da ita komai ba. Wannan sai mace ba za a aure ta, Musulunci ya baki dama za a aure ki, zaɓa mijin da kike so. Musulunci ya ce tazawwajul wududal waluda ko wadudal wuluda, ku aure mata wayanda suka iya soyayya, masu haihuwa, wayanda ashe mace ce take displaying soyayya don ka samu nutsuwa, ka samu nutsuwa ya zama ƙauna. Haka ne? Now, wannan macen da ake magana a lokacin jahiliya, idan tana hailan nan da aka faɗa, aka ce ibada da ya zama mana gata, Musulunci ta mai da mu gata a wannan. A lokacin jahiliya jeji ake kai ki, a fitar da ki a kai ki jeji. Jejin nan wani lokacin zaki kama hanya ki je wataƙila inda ba za ki samu abin da zaki ci ba ma. Wani lokacin a fitar da ki an mai da ke kika san dabba. Idan kika yi laifi haka za a fito da ke rana tsirara, a aske gashin gira, aske kanki, a ɗaga idon ki sama kina kallon rana. Lokacin jahiliya idan mace ta kai budurwa, kamar yake a baki time ki ga namijin da kike so ki aura, a lokacin jahiliya sai a yi ganga a ce akwai wata budurwa a can gidan, maza ai ta zuwa ana ta zina da ke, ai ta zuwa ana ta zina da ke, ai ta zuwa ana ta zina da ke. Sai lokacin da kika yi ciki sai a tsayar, sai kin aihu sai a nemo wanda suka san irin a'a kamar suka san paternity zamu ce, ko wanda suka san asalin haihuwa. Lokacin a babu wannan DNA and what have you. Sai a ɗauka ko sai a kira a ce yaron wani ne. Haka zaki tafi a wulakance, ba sadaki, ba wani gata, ba wani komai. Waye zai baki gado? Sai dai a gaje ki. Yanzu har kina yi wa zuwa malamai suna nan, alkalai suna nan, ki je ki kai kotu. Alhamdulillah ala ni'matul Islam, wallahi alhamdulillah ala ni'matul Islam. Musulunci ya mana riga, ya mana komai. Muna gane wannan? In between kika zo kika samu wannan, a lokacin ke ce fa idan aka haifa mace yanzu da tana naƙuda ce, Allahu akbar, Allah ya sauke ta lafiya, Malama Aisha, kin ji bushira ta haifi mace, haba yaushe ana muna. Ke a lokacin jahiliya kin sa wannan har ki banga ki fito masallaci ki zo ki taro a nan, har a tura ki makaranta ki je kina zubar da mutunci ki da kimar ki. Allah yana cewa wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhallat wajhuhum muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bi ayamsukuhu ala hunin am yasdusuhu fi turab. Allah ya ce ala sa'a ma yahkumun. Muna ana zaune haka, kin ga an yi haihuwa, a cewa miji a an yi haihuwa kaza kaza. Lokacin da aka ce an yi haihuwa, abin da kawai suke shine sai ki ce me aka haifa? Mace. Sai tunnuke fuska, ya ji bakin ciki, ya ji shi wannan kai akwai matsala kawai, ya yi ta rayawa, ya ƙaurace wa mutane, tsabaragen bakin ciki, ya yi bakin ciki, ba za ma iya zama a cikin mutane ba. Yana rayawa a zuciyarsa, wannan yadda aka haifa kashe ta ne ko in ci gaba da wulaƙanta ta yadda aka saba. Wanda makoma ta yi muni ko ba ta yi muni ba? Ta yi muni. Bayan nan aka wuce jahiliya, sai aka zo lokacin Musulunci. Allah subhanahu wataala sai ya ce ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wal unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu. Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Ya ku mutane, bai bambanta ba, ya ku mutane, sai ya ce mu muka halicce ku daga maza da mata, muka sanya ku garuruwa daban-daban, yare daban-daban, don ku fahimci juna. Sai Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Allah da kansa ya sake cewa mata shaƙiƙai ne na maza, half of men ne. Mumunai maza da mata, they are part of each other, ƴan uwan juna ne. Mun gane wannan? Now, a matsayin ki na musulma da Allah ya halicce ki, aka turo mana fiyan halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Farkon abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara karantar da al'ummarsa, da aka fara gani a kansa tun haihuwansa, shine mu'amala. Yana da mu'amalat. Mun sani kun yi sira.
Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin halayyar su na jahilci, na kafirci, lokacin irin wannan halayya ba su taɓa ganin halayya yana Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Allah ya mishi baiwa, bai taɓa bautan gumaka ba, bai taɓa shan giya ba. Haka ne, yana da gaskiya, yana da amana, yana da son mutane, ko ya iya kasuwanci. He never stayed like that. Saboda haka duk yanda kika yi ki taimaki al'umma, sai kin iya magana, eh, kin kare mutunci, kin kare kiman, kin kare darajarki. Ke din karan kanki ke ce al'umma. For people to just see you in the proper terms of a woman, wallahi kin gama da kowa. Sai ki tana cewa in kina son nutsuwa, je ki gidan su wance. Ƴaƴan wani na ce ku ba kwa ganin ƴar gidan su wance ne, saboda ta kare kanta, ta zama madubi. Muna ganewa? Ta zama madubi, abun kwatance. Ku je gidansu, wallahi ai yarinyar nan burge take. Daga zarar wani ya a matan aure kake nema, je ka can gidan, wallahi je ka can gidan. Muna ganewa? Dan iska ma, dan ƙwaya baya son yar iska, yar ƙwaya, wallahi wallahi baya so, baya so. Kina ganewa? Now, after all those things da kika samu as a woman, a matsayinki na ɗaya mace da kika samu dukkan wannan gata da aka do, a woman can also do it better. Duk abin da namiji zai yi, yes, da gaske ne. Amma wani aspect? Ku tambaye ni, a wani aspect? Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitat, har ƙarshen aya. Haka ne? Idan zai sallah, idan zaki sadaka, za a ce ke mace ne, a ba wa namiji lada, a ɗauki ladan ki a bashi? Idan zaki azumi kika bi Allah, za a ba wa namiji, a hana ki? Saboda haka in kika yi kin fi namiji a wannan aspect din, za a baki. Mun gane inda bambanci yake? Da gaske ne, what a man can do, a woman can also do it better, amma ba a shashancin duniyar nan ba. Na gaya muku da Allah subhanahu wataala ya halicci mata, haka ne? Da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya karanta da mu, sai ya gaya mana mace na da al'aura. Ina ne al'aurarta? Dukkan jikinta al'aura ne, saboda ki zama spacious. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kira mace da kayan karau. Mace kayan karau ce. Har a hudubarsa na ƙarshe yana jawo maza kunne da magana game da mata. Ya ja kunne, ya ja kunne, ya ja kunne maza game da ya mace, a kula da ita. Musulunci ya mana gata, za a bar ki zaɓa mijin da kike so, matukar abin kawai conditions da aka baki: idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, illa an takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. In dai ya zo neman kawai abin da za a bincike addinin sa, bincike da biyunsa, saboda khuluq is important. Allah da kansa yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, innaka la ala khuluqin azim. Khuluq is important. So ba za a bar ki je ki aure dan iska ba, so kar yaran su zama lalatattu, domin yaran su ne society. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Now, zaki je, za a bar ki zaɓa, ki ba mijin da kike so. Haka ne? Za a ɗinka miki sutura, za ki sa. Haka ne? Aikin da ya fi ƙarfin ki ba za a bar ki ba. Eh, idan kina haila, za a koya miki what you're supposed to know. A matsayin ki na uwa, you should know cewa a hailan kwana nawa kike yi. Haka ne? How to take care of yourself. Ba za ki ringa fita bazar bazar ba. Ko you take care of yourself, ki wannan, ki wannan, ki wannan. Idan kika haihu, ga abin da zaki. In kina da ciki, ga abin da zaki, duka wannan. Ko in kina istihada, ga abin da zaki, duka wannan. You are supposed to take care of yourself. Sai a zo a tsarki, sai musulunci ya koya miki. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da bayar duniya ba sai da ya gama komai da komai. Zaki tsarki a matsayin ki na ya mace, an koya mana yadda zaki cire gashi a hammatanki da matsamatsinki, how to clean yourself. Mace sai aka ce ga inda mace take tafiya, aka gaya miki duk wannan yana ta'allake ne da mace. Haka ne ko baka ba ne? A'a, zaki je ki tsarkin, zaki tsarki, yanke farcen ki saboda lafiyar jikinki, ki wanke hannunki, ki tsarkin fitsari, ba a sa yatsa in between. A ki tsarkin ki mai kyau, ki nema abin da zaki nema, ki gyara kanki in between, ko ki gyara kanki. In kina haila, ga pad, ki sa kunzugu, ki kaza. A'a, kar ki bar jikinki da datti, kar ki waye. Wannan duka musulunci ta koya miki. In kin gama haila, ga abubuwan da zaki, a zaki yi magarya, zaki yi miski a gefe, zaki kaza kaza. Ilimi ce ta kanshi. Haka ne? Saboda idan baki iya wayan nan ba, ƴaƴan da zaki haifa su tsaya al'umma, ya zaki yi musu tarbiya? Zai yiwu? Zai yiwu? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Mun gane wannan? Now, after all this, idan kika zo at the end of the day, kin zo kin san duka wayannan abubuwan, kin haihu, nonon ki, kina riƙe ciki, sai aka ce mahaifan ya mace, wannan mahaifan ya mace yana ta'allaka ne da yaronta. Idan ya tsabtata, muna da stem cell. Stem cell, ina faɗan wannan saboda kun sa a jahiliya ana zina. Ke kuma kina so ki ba wa al'umma gudumawa. Na rantse miki da Allah, zina, Allah da kanshi ya ce la taqrabu zina, la taqrabu zina. Muna ganewa?
Da farko, la taqrabu zina, inda ba sai kin je namiji ya taba ki ba. A wannan wayan, abubuwan da kike kallo, kina kusantar zina ne. Ba mai ganin ki, Allah na ganin ki. Ki kulla kanki a ɗaki, ki ɗauki wannan, ki je ki fama. Kawai baki taɓa zina ba, amma kin buɗu, kin lalace, saboda yau kina amfani da yatsa, ki amfani da wannan, ki amfani da wannan, ki bata kanki. Idan namiji ya zo ya aure ki, baki taɓa zina ba, amma kin bata kanki through this way. Ran da ya buɗe baki bayan an aurar da ke, ya koma gida, ya je ya ce wa iyayenki yar iska ne, baki bata ma gidanku suna ba? Baki bata wa ƴan mata musulmai suna ba? Baki bata ma al'umma suna ba? Baki bata ma suna ba? To wannan shine, don't even go there. Mun gane wannan? Don't even go there. A matsayin ki na ya mace, sai ki duba wani irin sutura ya kamata ki sa, maganan ki and everything dole ki yi. Haka ne. Musulunci sai ya mana baiwan ilimi. Musulunci sai ya mana baiwan ilimi. Ya ce ɗalibin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ɗalibul ilmi faridatun ala kulli muslim wa muslimati. Neman ilimi farilla ne akan dukkan namiji da mace, farilla ne, compulsory. Amma bari in gaya muku abin da baku sani ba da yasa mace ta zama al'umma, da mace za ta karanta da al'umma. There are things you are supposed to know. Ita wannan mace da muke magana take ta zama al'umma da karanta da al'umma, ilimin ta ba irin na ɗa namiji bane. Mun gane? Shi yasa ko a Turanci kuna ji ana cewa educating a woman is educating the nation. Educating a man is educating a single person. Ilimin mace ilimin al'umma ne, ilimin ɗa namiji ilimin shi shi kaɗai. Kun san abin da yasa? Kun ga hidimanta na da yawa. Muna ganewa? Zan yi magana ne akan stem cell, ki gane. Mun ɗauki zina ko? Stem cell, ki gane. Cikin stem cell ɗin da ake faɗa, kun ga nonon da uwa take shayar da yaro, yara suna gado a wurin uwa 80 to 85%. Mun gane wannan? 80 to 85%. Shi yasa ake bincike akan mace is very important. 80 to 85% ake gado a wurin uwa. Wannan stem cell ɗin da muke magana, kuna ji na kuwa, 'yan waje? Kuna ji? Wannan stem cell ɗin da ake magana, wallahi billahi, Musulunci abu ɗaya ne yake goge shi. Banda aure irin na Musulunci, wallahi in kika yi bincike akan Musulunci, kika ga gata da yake cikin Musulunci, wallahi kullum ba za ki daina gode wa Allah ba. Gode wa Allah ba alhamdulillah, alhamdulillah. Eh, kin gane irin alhamdulillah? Ba fa irin wannan alhamdulillah ba. Alhamdulillah da harshe, alhamdulillah da zuciya, alhamdulillah da aiki. Kin gane wannan? Kin gode wa Allah shine Allah ya ce ki kin yi, Allah ya ce ki bari, kin bari. Wannan shine gode wa Allah. Wannan stem cell din shine wanda duk lokacin da wani ɗa namiji ya mu'amala da ke, sadu da ke, akwai wani drop yana zuba a cikin mahaifa. Wallahi abubuwa uku ne suke kauda shi. Iddan nan da kuka gani ana yi, da malamai suke bibiya, kullum ake tambaya, a ce bata gama idda ba, wani yayi ya aure wani kan wani, an yi kaza kaza. Tantan wannan ilimin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu. Turawa ne suka yi wannan ilimin da kansu. Turawa, Turawa ba musulmai ba, suka zo. Kun san su Turawa suna da wani abu, idan suna son su yi ilimi sai su bibiye wani abu su gani mene. Yanzu wanda ya rubuta wani takarda akan ya ce Annabi Muhammad sallallahu is the mentor of the whole world, ba musulmi bane ba ma, ba musulmi bane, amma yayi bibiya waye tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya rubuta takarda a kansa. Mun gane? Sai suka ɗeba mata, suka ce me yasa musulmai suke wannan iddan? Me yasa suke idda? Suka yi tambaya, aka tambaye su me ake nufi da idda, aka ce musu jini uku. Muna ganewa? Aka ce musu jini uku. Jini uku nan ba aka zo a gaya musu, idan mace ba ta haila, wata 3. Idan mace tana da ciki, ta haihu. Idan mace mijinta ya mutu, wata 4 da kwana 10. Sai suka samu matan nan duka guda uku. Wannan mijinta ya rasu, wannan tana da ciki, wannan kuma da auren ya mutu. Sai suka gwada duka stem cell ɗinsu, suka gwada karkab, sai suka samu intact. Da wannan ta yi jini na farko, sai suka ga ya sauka 30 da wani abu. Ta yi jini na biyu, suka ga ya sake sauka. Ta yi jini na uku, sai suka mahaifanta is clear, babu wani stem cell ɗin wani. Muna ganewa? Sai suka ga babu stem cell ɗin wani kwata-kwata a ciki. Mun gane wannan? Shikenan, wannan da ta mijinta ya rasu, kwana wata 4 da kwana, suna ganin wata ɗaya in ya wuce, sai su ga yana bai kare ba, sai da ya kai wata 4 da kwana 10. Wancan tana haihuwa, sai suka ne suka duba duk wata mata wacce ba musulma ba, bata da wannan. Kullum idan suka rabu da miji ko ta sai suka stem cell din na nan. Ashe aure kawai Aure kawai ki je ki wani ko ki zauna shekara 10, idan har zinan na haka yake zama. Kin je kin yi zina, kin ɗebo stem cell ɗin wani, kin bari a mahaifanki, kin zo. Yaro zai kwanta, duk namijin da ya sadu da ke, wallahi ɗanki idan kin ɗauki ciki, haka yake koko yake ɗebo wannan hare wannan da kika yi zina da su. Balle a ce matar aure tana zina. Ki gaya min irin wayannan ƴaƴan idan an haife ta society, ki gaya min taimakon da kika yi wa al'umma. Ashe kare al'auranki da amanan da Allah subhanahu wataala ya baki a matsayin ki na ƴa mace, ki rufa wa kanki asiri, ki tsaya a matsayin ki na ƴa mace, ki rufa wa kanki asiri. Ashe akwai mafita a cikin wannan wajen inganta al'umma, wajen bayar da gudumawa cikin al'umma, kare kanki kawai daga zinan. Domin ƴaƴanki su ne yau za su zama mahaddatan nan, doktocin nan, lauyoyin nan, wayannan su ne ƴaƴan naki da za su zama. Mun gane wannan? So wanda karki ɗauka ko gudunmawan al'umma sai kin zo kina ta ciyar da sadaka, kina kaza kaza, wataƙila ki kare a riya. Amma in Allah ya taimake ki tsara kanki, kika fidda iyayenki. Me ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce? Idan mutum ya mutu, ayyuka uku ne suke bin sa. Ɗaya daga ciki shine haifan ɗa na ƙwarai wanda zai masa addu'a. Cewa kai al'umma su masa addu'a, ba mutum ɗaya ne a gidan in ya haihu, in yawa ƴaƴansa iyayensa addu'a ba zai same su ba. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Wannan shine zai taimaka wa al'umma. Ba ku je ana wani Hausa za yi siyasa sai su wani Hausa ko su wani Turanci. Changes start from me. Changes start from me. Ko kuma changes start from you. Haka ne? Mace ita ce al'umma. Ke kadai idan kika gyara, wallahi the society will have your impact. Ke kadai idan kika gyara. Mun gane wannan? Yau mu duba mu gani cikin problem ɗin da muka samu a zinace zinacen, sai ga mata da zaki zama uwar wasu gobe. Ki je TikTok, ki je ki gani. Ƴaƴanmu a cikin ɗaki kina zaune saboda tsabaragen rashin wayewa irin mu. Ina magana ilimi na ko na yi magana ilimi. Baki san ilimin TikTok ba, baki san ilimin waya ba, baki san amfanin wayar ba, baki san komai game da wayar ba. Kin je kin fara, ƴarki tana zaune ta ɗauki waya ta sayar da ke a ɗaki, baki neman ilimin ba. Ai ya kamata a masallatai irin wannan malamai suna nan, irin su Malam Ismail, irin su Malama Aisha suna nan, irin sauran malamai haka hakan nan, a zo a nemo masu sanin waya, masu sanin technology, su zo su yi bayani akan abin da ake nufi da waya. Ki gane, ki san me ake ciki. Ki gane, ke an barki da bin bamba to bamba na mijinki, kina bin waya bamba to bamba, ki ga kawai yayi zina ko yayi maganar batsa. Ya kamata ki san waya ke ma, ki ga abin da zaki amfana da al'umma da shi. Ƴaƴanmu da yawa, ƴaƴan Hausa, shekaran jiya aka kira ni because of this phone. Shekaran jiya aka kira ni, mata ne tana kuka, ƴarta tana cikin group, sai a je a yi zina da ƴaƴanmu da ƴaƴan Hausawa. Ai zina da su, sai ki ga yaro yayi wayo ya rufe kanshi, sai ya ɗauke ki hoto tsirara, kina masa wani abu sai ya manna shi. Ƴaƴanmu ga su nan a net, a social network, ku je ku duba ku gani, tsirara ake releasing ɗinsu. Baba yana gida ya ɗauka ya fi tarbiyya, that's one of it. Kin tafi makaranta, kin je neman ilimi. Mun yi magana game da neman ilimi. Za ki je neman ilimi, ilimin kina yi ne don waye? Dan ki ba wa al'umma. An je ilimi, tarbiyyar da aka miki, kin je kin rena hijabin da aka kai ki da shi, ilimin addini da aka miki na sallah, koya miki alwala, tsarki, mu'amalar mutane, koya miki kame kanki daga zina, daga shashanci, kin je kin zubar. Maimakon ƴaƴan da za su koya a wurin ki tarbiyya irin naki su koya, ke kin zubar. Wannan ilimin ne zaki ba mutane? Ki zo ke da a gidanku a waje ba za ki iya cin abinci ba, sai ga ki a titi kina tattauna cingom kamar wata yar bariki. Ji mana. A malam, kina nan kayan da aka san ki da shi, kayan da aka san ki da shi a gida kin zubar, ba wayewa ne saboda kin je jami'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ku zo ku bi wasu mutane kunne da kunne, bamba to bamba za ku riga bin su. Idan sun faɗi a ramin guza ku faɗi, in sun shiga damuwa ku shiga. Sahabbai suka ce, wa kake nufi, Yahudu da Nasara? Ce Yahudu da Nasara, in ba su ba waye? Kashi na yau mun koma yanzu masallacin nan gwanin sha'awa, kowa ya ga mu ya ga al'umma na musulmai.
Ya ga cancanta, ya ga isa, saboda kowa ya gan mu ya ga abin da Musulunci ya koya mana shine a jikin mu. Amma yarki za ta fita, ki je baki san zumunta ba, baki mutunta ubanta ba, baki kimanta shi ba, baki daraja shi ba, baki kimanta kanki ba. Haka zaki fita da kanki kike koya wa yarki zina. Ki ɗauki magani ki bata ta sha, ta yi ciki, ki je ki zubar. Haka zaki ki dawo mutane, ki ɗauke ta ki kai ta wurin bokaye da yan tsubu, ta yi farin jini. Kai, irin wannan yar ne zaki bar legacy on her ta taimaka wa al'umma? Wannan yar ne ya taimaka wa al'umma? Ki sa akwai aiki a kanki, kuma wallahi zaki tsaya a gaban Ubangiji. Yadda yarki ke mata tarbiyyar nan, akwai yawma la tanfa'u malun wala banun illa ma atallaha bi qalbin salim. Ranan na zuwa, ranan da ƴaƴanmu za su kai ƙarar mu gaban Allah. Wai ya zubi, Allah ya tsare mu da wannan rana. Wallahi su kai ƙaranki, kina ci kina gani, gata kika mata a duniya, ta rabu da ke. Kin bata ta, ta bata ƴaƴan mutane. Ƴaƴanmu ne yau muke ba su ɗaki su zauna a cikin ɗaki. Ki ga yarinya da TV a ɗaki, da uwa a ɗakin mamanta suke kwana. Ke ƴarki kin sa shi take zuwa ɗakin babanta ma? Saboda kwanciya wannan in sai an gyara miki kwanciya. Tsarki yanzu wa yarinya shekara 3, kamar wannan yarinya wai sai ta take tsarki, wai ta iya tsarki. Ta tafi ta ce wannan yarinya wai ta iya tsarki. Yarki shekara 7 ba ce kin kai ta, me za a yi? Wai yau a wannan society ne idan yarinya ta fara haila shekara 8, wai ana mamaki, wai ana mamaki. Me abin da mai mamaki a wurin? Ko ba ku san yarinya na fara haila shekara 8 ba? To baki mata, baki gane tana fara haila shekara 8 ba. Ki gane, muna ganewa, environment inda ake cin daɗi da yanayi na kalle-kalle yana da cikin abin da yake growing wani hormones a jikin ya mace, ya kai ta ga mace. Baki sani ba, you don't know it. Mun gane wannan? Za a zo gidaje karkaf mun mai da rayuwarmu. Me schedule ɗinki na rayuwa? Ba ki da schedule ɗin rayuwa. Schedule ɗin rayuwarki a yanzu kina dubawa, me schedule ɗinki na kamar da nace baki da schedule. Me schedule na nufin schedule? Kin tashi da safe, yarki ba ta sallan asuba a kan lokaci, sai lokacin da ta tashi. Ƴaƴanki ƙanana kin hana su da masu aiki. Aikin gidan ma baraki ba, aikin ladan ma baraki ba. Ba za ki ba. Kin tashi da daddare, sallan da zaki raka'a biyu, raka'a uku, raka'a huɗu, ki don neman yardan Allah, ba ki tashi ba. Jiya kun sani da reference, kun sani da reference, domin society ne haka. Kar ki ta kaman wai wasu yasa kullum aka faɗa abu sai kuka kaman labarin ƙarya yake muku, sai ku ɗauka labarin ƙarya yake muku. Amma yaya za a yi yarinya saura wata 1 da sati 2 ki aure, ki ce wai malama wani zan zo ki koya min abinci? Abincin uwar wa zan koya mata? And let's face reality, mu yi magana mana. Shekarar ki nawa? Ta ce 22. For 22 years kina ƙarƙashin mahaifiyarki. Mareniya ce kai, ta ce uwa ta tana nan. Bata ko ni ne zan koya mata abinci a wata 1 da sati 2? Akwai gaskiya na? To ba abin dariya ba ne, ask yourself. Yarki ta tashi, ina kika fito makaranta, ina zaki makaranta? Yanzu I'm not saying where there's a problem in Agile. Ba na faɗa akwai problem a Agile. Whatever. Amma mu ne za mu mai da Agile ya zama mana problem. Manufarsu ba mu sani ba. In manufarsu alkhairi ne, Allah ya tabbatar da alkhairinsa. In sharri ne, Allah ya kawar mana da shi. Yaya za a ɗauki yarinya a bata 40 something thousand a bata? Mahaifinta yana nan, mahaifiyarta tana nan, back on your own. Kina samun kuɗi yau da gobe, an gaya miki fito ki na fito na fito na fito ne da iyayenki. How can you respect your parents when you don't know money? You don't even know what to use the money for. Muna ganewa? So wannan aikinmu ne, let's fight it. Abin da ya sa ba a son a tura yara ƙananan su je makaranta, me yasa? Kina canza alƙibla. Da yau za mu yi aiki wa al'umma, in an tura ni Juwairiya na je makaranta, an tura ki, ke kin sani, ni na sani. Wani zagi ne Juwairiya ba ta sa social network? Ko ba ku sani ba? Na daina? Ina tambayan ku, na daina? An tsaye da ni dan social network nake yi? Ba dan su nake yi ba. So idan zaki je makaranta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, innamal a'malu binniyat, sani dukkan ayyuka sai da niyya. Go for it. Kare kanki, gaya wa Allah. Somebody was telling me, kun san yanzu abin da muka mayar, mun mai da aure ya zama wasa. Sai ki buɗe baki ce wai ni aure na yanzu abin da nake so in yi shine, malama, don Allah ina da tambaya. Ina an ce wai sa wig halal ne.
Sa wig halal ne ma mijina. Sai na ce mata, ke ko halal ne, ba ma mijinki zaki sawa ba. Kina sa hijabi har ƙasa ne? Ta ce a'a. Ba kya fitar da gashin kika daura dan kwata? Ce ina fitarwa. So kin san ƙarya ne. Gobe sai ta yi Malama Juwairiya, ta ce Malama Juwairiya ne ta ce haka ne. In dan mijinki ne da gaske, ki sa hijabi da ƙasa har ƙasa. In mijinki ya zo ki, in ki gana ma ki sa bun short, ya biya sadaki, kina da daraja da kima a wurinsa. Ya keta ki a leda, kin tara mutuncin ki da kimar ki da darajar ki. Wannan shine magana na gaskiya. Mun gane wannan? So gaskiyar magana shine mu kiyaye wannan. Cikin masifa ta biyu da muka faɗi a cikin wannan al'umma, there is one thing we ought to know da yasa al'umma yake lalacewa. Kun ji ɗazun na yi maganan cin haramci, haka ne? Na yi maganan cin haramci. A haramcin da ake ce yau, kasuwanci na yanzu, kasuwanci namu na yanzu, kasuwanci ya zama tashin hankali, wanda kasuwancin yana da cikin kasuwanci irin na mata ya taɓarɓare al'umma, ya lalace al'umma, ya zama da al'umma abin da ya zama. Mun gane wannan? Ya zama da al'umma abin da ya zama. Ina ƙara faɗan maganin ilimi. Ba yanda zaki ki zama 'yar kasuwa baki san me ake nufi da kasuwancin ba. Sai kin yi ilimin. Idan baki ba, akwai malamai, tambaye su kafin ki fara. In dai har kin san tsoron Allah da sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, in ba kya so ki ji kunya a gaban Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, in ba kya san Allah ya banka ki a jahannama, wallahi. Komai aka fito da shi halal ne? Komai aka fito da shi? Idan mun yi wa 'ya'yanmu tarbiyya, idan Ajiya suka ba su ₦40,000 for the children, za su kawo a mutunce su ba uwa, uwan za ta ba uban. Haka ne? Ko kuma a siya musu takaddu mana, a siya musu abin da zai amfana da su. Why the money? Why the money? That is the question. Me yasa za a ba su kuɗi? Whereas mun san money is the root of all evils. In za a koya, a koya musu sana'a mana, a siya musu abin sana'a ba su. Makarantar a irin na da da ake class 7, ana class 7 a da ko? In an yi, a sa musu sana'a mana, a ɗeba wani lokaci a ce to za a karantar da ɗinki, ga a wannan 40,000 40,000 a tara shi a siya musu keken ɗinki.
Ko keken yanka lalle, ko wani abu da za a ba ki yau da zai amfana da ke. Bai taimake ki ba, ba zai hana ki yawon banza da zinace zinace ba.
Ba zai hana ki lalacewa ba. So that is Joseph. Kin yi koya ilimin girki? Nan wata rana na taɓa wani wa'azi, na ce ni Juwairiya na iya dafa shinkafa 37. Sai kuma, he, he, ke yanzu shinkafa 37 kika sani? Na rantse da Allah ki je ki taɓa shinkafa ya fi 100. Shinkafa da kike cin nan, to baki sani ba. Ba mu mai da yaji, kirkirkir. Da fara da ba duka, pak, pak, an sa manja. This is what you know. Ki koya, ba za kullum sai a ce ba ku iya girki ba. You don't know how to do it. Masara wannan in ki zuwa sarrafa ta, tuwo kawai kika iya, ta ba iya ba. Miyan kuka ɗaya kika iya. Babu ilimin girkin, babu. Sutura, ni siririya ne da misali. Yanzu na yi ƙiba, abinda na sa da ba shi zan sa yanzu ba. Abinda Malama Aisha ta sa ba shi zan sa ba, jikinta daban, nawa daban. As a woman dole sai na san wannan. Abinda zai fitina al'umma, I don't go there. Wannan shi yasa ake gaya miki cewa ke mace ne. Kare wayannan abubuwan duk zai tafi al'umma. You must do it. Shi yasa yau dan an san tarbiyya irin na musulunci da kariya da musulunci ta ba wa mata, gashi an banka mai waya, gashi ya banka mu. Yau mun zo da in za a yi auren mu, ni dai ban san Malama Aisha ba, amma ni na san lokacin da za a yi aure na, powder ko aka shafa, ina da wani hoton ma zan nuna miki yanzu ma. Powder haka aka shafa, ido na kumbura, ina ci, ya sai ke haka, ki haske nan, ki sa wani gashi kamar gira, ki shafa powder ya fi kala 10. Eh, ki shafa, ki shafa ya fi kala 10, ki fito kina ta haka, ki sa gaya sirara ana haka. Duka mala'iku suna tsine ma auren nan, ki zo a ce a kore ki. Mun gane wannan? Kuma a matsayin mu na ɗalibai, mu yi mana auren da za a ga an yi koyi da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, auren da za mu samu albarka. Sai ki bar shi a social network ya zama bala'i da masifa. Ilimi ne ko ba ilimi ba ne? So da yake aka ce talabul ilmi faridatu ala kulli muslim wa muslimati, ba ilimin kawai ake nufi boko ko addini ba. Duk abin da zaki na ilimi a rayuwa, idan babu addini a ciki akwai matsala. That's just it. Duk abin da zaki, idan babu addini a ciki akwai matsala. Kun ga wannan? Duk lokacin da kika sa hijabi, kika yi turanci, mutane kallon ki suke da mamaki.
Ko ba kallon ki da mamaki? Abin da aka ɗauka shine duk mai sa hijabi jaka ce, bata da ilimi. Can't you prove it to the world that this is something else? This is protection in your religion. Can't you do that? Gaya wa mutane ke yar gata ne, ke yar gata ne, kina annabi, kina da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ke yar gata ce. Tell the whole world that. Wannan shine mutuncin ki, kimar ki, darajar ki. Wata rana bana mantawa, na taba zuwa, ina da cikin yaro na na fari before na je antenatal. Kun san da ciki yake ragargaza mutum. Na zauna a asibiti, da ƙyar nake tashi. Aka kira namba na, aka kira namba na, kafin in tashi in je ma a je a duba da aiki ne. Can da na lallaba, sai tana cewa ɗayan yar uwarta, "You know those Hausa women, that is how they are, always trying to downgrade someone. Look at the way we've called this man since he didn't arrive, not until now. Kaza kaza." Just call the other woman, just ignore her. Let her stand for a while before we talk to her. Call the other woman and attend to her. Sai dai shiru, na kalle ta. Da ɗayan matan ta zo, sai na ce mata, "Hajiya, na zo fa kafin ita." "Kin zo kafin ita? Yau sai kaza kaza." Sai na ce, "You think I didn't hear what you were saying? You think I did not hear what you were telling your friend?" Sai ta yaka, "What did I say?" Na ce, "You didn't know what you told her? You didn't know?" Ta tsaya ta wani iri. Tun daga ranar da zama gawarta, ta ji kunya ba za ta iya do that. Yaushe ƴaƴanmu za su da lokacin za mu je makaranta da yake ilimin ake nema da gaske, kun dan kunne yan manne ake sawa. Yanzu in an ɗinka miki wando da riga ma da ki duba al'aurarki, sai ki sa shi ya zama wizi. Kuma daga gidan ubanki za ki fita, uwarki tana kallo haka za ki fita da wizi, kin sa jan baki bamba to bamba. Kina Malam Musa na gajiya. Yara ƙanana wasu ke rubuta leta, wasu kai wa malami. Da a secondary school, yarinya idan aka kama ka kani mana da koran ka ake yi, koran ka ake yi. Babu kama kai, babu makarantar. Ki je ki gama secondary school, ba ki iya alifin babu ba, ki iya ABCD ba, kore ki. Ki zo ki auren, you are not productive. Wa ke son uwa wawiya ne? Wa ke son uwa sha sha sha? What contribution will you make to the society? What contribution will you make to the society? No contribution. Ba abin da zaki wa al'umma wallahi. First reality, mu gaya kan gaskiya. In na fara magana tana da fada, gaskiya ne ina da fada. Ke kina gani na kin san haka Juwairiya take. Gaskiya ne, talk to yourself. Inda ke kin san me kike yi ba, ba fadan zaki ba, abin da Juwairiya take ba, check yourself wanne. Ki gane me ne nake yi na ba daidai ba. Dan yarinyar Malama Aisha ta yi medicine, dole sai yarinya na ta yi medicine? In Allah ya bata baiwa a science ta yi, din yara na su ya arts mana. Idan ta haddace Qur'ani, ni na wata haddace izu 10, ta yi wasu littattafan mana. Dole abin da ƴaƴan Malama Aisha suka yi bai wanda Allah ya musu ya ma ƴaƴana ne? Abin da ya ma ƴaƴan Aisha su in yayi min nawa da ba mu gode wa Allah. Da ni da Malama Aisha da dukkan ku da in muka hada bai wanda Allah ya bar gaba mu tare al'umma ba za ta tsaya ba, al'umma ba za ta tsaya ba. Amma kin zo yanzu ƴaƴanmu ne in aka je aka ba su a Islamic studies a jami'a, sai su rinka boyewa, ba sa so su faɗa. Abin kunya ne a ba yarinya Islamic studies da yi, sai kika tada su science textbook tana riƙewa, kara ganta ta yi. Mun gane wannan? So ilimin komai, dole ki san ilimin komai. Eh, dole ki san ilimin komai. Ilimin ibada musamman is very important. Ya ake alwala, ya ake sallah, menene farillan alwala, menene sunnoni, menene mustahabbai. Sannan menene shi kasuwanci? Kasuwanci shine siyar da sayarwa ta hanyar halal ko haram, one of the two. Kasuwanci shine siye da sayarwa ta hanyar halal ko ta hanyar haram. Haka ne ko? Mu gane da niyya. Niyyarki verify da kike yi. Allah subhanahu wata'ala ya halalta kasuwanci ko ya halalta kasuwanci, ya haramta riba. Sai kafin ki fara kasuwanci online and what is it, sai kin duba wanne ne, yaya zan fita ki kasuwanci, go to that. Ire-iren kasuwanci muna da tijara ko akwai mudaraba, haka ne, akwai musharaka, akwai ƙardar hasana. Wayannan ki tambaye malamai su miki wanne ne ya fi dacewa da ke duba, sai ki gane wani irin kasuwanci zaki, wanne ne halal, wanne ne haram. Do that. Muna gane wannan? Sannan next abin da zaki yi, me yasa mata suke buƙatar kasuwanci?
Ask yourself, me yasa mata suke buƙatar kasuwanci? What is the question I'm telling you people? Go and ask yourself. Number two, yaya za su yi kasuwanci? Muna ganewa? Da wani irin shiga za a yi kasuwanci? Yaya ne za ki je kasuwancin? Yaya ne za ki bar kasuwanci? Menene ya halatta ki ne, menene ya haramta ki? That will help the society, because yau idan ku lura irin siyasar da ake yi, ba ga siyasar da muke yi ba, mace ce ta yi tarbiyya, tana islamiyya, ana ganin tana komai, amma saboda wai 'yar siyasa, ke an sa ke ce shugaban matan wannan unguwar, dan an sa ki sai ki zama mara kunya, ki zama ballagaza. A baki amanar kun mutane da suke a siya musu keken ɗinki ko sai ki cinye. Kina ganin Allah ba zai tambaye ki ba? Ga haka muka zama da kanmu wawaye, muka zama da kanmu dabbobi. Sai a kira mu a bamu taliya ki karɓa, ba ki san mutuncin kanki ba ne? In an kawo miki taliya yau, kin ce ba za ki karɓa ba, gobe kin ce ba za ki karɓa ba. Muna neman da karɓar mu tashi da daddare mu yi addu'a, mu yi sujada, Allah zai ba mu shugaba na gari. Ba za mu roƙi Allah ba? Dan kwaɗayi irin namu, kwaɗayi mabuɗin wahala. Ba shi ne ba? Da ni da ku, mu muka haɗa hannu muka bata al'umma rayu. In na san yanci na, kamar yadda muke faɗa, kin san yanci ki, wallahi ba wanda zai nuna mana yatsa. Da gobe da tuntuni sai an zo tukuna, wannan shugaban ƙasan banza, wannan sarkan banza, wannan tasirin banza, wannan kaza, ke ma banza ne. Da aka baki taliyan ya baki da ya karɓa, ya ki karɓa. Kwaɗayin banza, kwaɗayin wofi, minti nawa za ki cinye taliya ɗaya? A zuwa kawo sabulu ana baki, a baki sabulu. In ya zo wannan ƙauyen yau ba za ki ƙara ganin sa ba, ya tafi ya tafi kenan. Ko ba ka ke yi ba? Sannan yadda mata magabata suka yi kasuwanci, kasuwanci ba zai taɓa shiga ba game da ƴa mace a gidan musulunci banda Nana Khadija. Nana Khadija ta yi kasuwanci, kasuwanci ne haɗa ta da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Tana buƙatar mai gaskiya, mai amana, mai iya sarrafa kuɗi. Annabi ya iya. Ta ɗauke shi ta jona shi da mai aikin ta Maisarata. Za su ɗebi kaya daga Makka, za su kai Sham, su je su siyar. Ita take zuwa? Ba ku ansa ba. Ballagaza take zuwa, za ki je C&C? Ki je ki a kama ki da hijabi kina sata? A dawo a ce mata duk masu hijabi barayi ne, ke ce dai barauniya wallahi. Ku da ni na joye ba barauniya ba ne. Malama, ke barauniya ne? Abu ba barayi ba ne. Ki ɗauki hijabi ki tafi yawon satan ki. Muna ganewa? Ana ganin masu hijabi ana darewa. Me yasa ake darewa? Saboda ko kin zubar wa mata da mutunci. Rike kanki da dogaruwa da abin da Allah ya baki, kin taimaki al'umma. Duk inda aka zaga kai, matan unguwan nan suna da mutunci, suna da kima. A yi biki a gama, ko allura ba ki ɗauka ba. Abun mamaki, cikin kina son biki lafiya, kai matan unguwan nan su ko allura ka ba sa ɗauka. Ba ku taimaka ba? Ba ku taimaka wa mata ba? Oh, to. Muna ganewa? Mata ta biyu shine Asha bint Abdullahi. Asha bint Abdullahi nan ita ko ta kware a kasuwanci to the extent Sayyidina Umar sai da ya bata riƙe ɓangaren kasuwa, ya bata position ɗin mace ne, amma position ɗin shi ne tsirara take fita. Eh, ta kina bazar bazar, wai dan kasuwanci an kawo kaya a ga kina bin mota, kina kama buhu kina yarwa, kin zama namiji babu jazibiya, kuma kina son ki samu nutsuwa a gidan aure. Sallah ba za ki ba, ba azahar ba la'asar, wata ta daina sallah ma bata gane ta daina sallah ba. Kina sallah kina ruku'u. Na je wani gida, ba na mantawa. Na je wani gida, muka je gidan muna zaune, sai ɗayan matan irin gidan masu filin nan ne tana sallah a waje. Mai gidan na fitowa ta yanke sallah ta tafi layin. Wallahi tallahi ba wasa ba. Yana fitowa, maimakon su su ta karɓar kuɗin, ita ta yi sujjada ta gaya wa Allah in rabanta ne Allah ya bata mai albarka. Ita na tana sallah ma kuma sallah tana sallah. Allah. Alhaji na sai ta yanke sallah sai ta zo da 'yan sanda suna wuce suna gadi suna ta dariya. Mata kenan. Na je kasuwa, na ga matar da take zuwa maula, maula, tana zuwa maula. An bar mata marayu, tana karkasa murya, an bar mata marayu, an yi kaza, an yi kaza. Sai kawai ta je layin abokin mijinta bata sani ba. Ya ce, "Wacce, yaushe wani ya rasu? Yaushe wani ya rasu?" Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Mun gane wannan? Akwai Kaula binti Khalid ko? Ita tana sayar da dabino. Ita ce wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya karɓar bashin dabino a wurin ta ba har ya biya wani Bayahude.
Muna ganewa? Sannan ko akwai su Hind bint Utba, ita ce uwar Muawiya bin Abi Sufyan. Ita ma ta taɓa, Sayyidina Umar ya taɓa bata bashi a baitul mal, ita ma ta yi business. Akwai Ummu Qais. Ummu Qais baiwa ce, tana business sosai, ita da kuɗin ta ma ta yanta kanta. Mun gane wannan? Suna nan mata masu business bila adadi. Mun gane wannan? Suna nan da yawa mata bila adadi wanda suke business. Na cikin abin da zaki taimaka al'umma, ana fitowa yanzu misali a zo a haɗa kuɗi, za a yi waya, a ce mu tara kuɗi 1000 za a ciyar da mutane. Ba na ce sadaka da ake ba daidai ba ne. Mun gane wannan? Sadaka daidai ne, amma a unguwan nan idan za mu tara 1000 misali, idan ka tara 1000 mu taimaki a unguwan nan, mutane 10 suna da keken ɗinki, mutane 10 suna da keken saƙa, wasu sun yi awara, a yi packaging kuli-kuli. Ki je da yanzu ki gani, har Turai ana fita da kuli-kuli, har Turai ana fita da kuli-kuli, standard kuli-kuli a kai wa Turawa. Kukan miya ana fita da shi yanzu, haka ne ko ba haka bane? A fita da shi a gyara. Dambun kaza ana fita da shi. Me yasa ba za a yi community ba, a zauna kan abin da zai taimaka mata? Ke on your own za ki iya sadaka, haka ne? A maimakon is good a tara, amma is good ke ma ki samu abin da za ki bayar someday. Mun gane wannan? Sannan a cikin mata, sanin irin abubuwan da ya kamata a guje su a cikin kasuwanci. Ya kamata ku sani, hassada yana cikin abin da yake lalata mana kasuwanci. Hassada yana cikin abin da ya lalata. Kuma idan hassada ya shiga cikin kasuwanci, kin karya kanki, ita wacce ta yi gaba. Inda babu hassada, kowa sai Allah ya ba shi rabansa. Mun gane wannan? Ki daina sa hassada duk kasuwanci da zaki dan ki tsaya al'umma, ki daina sa hassada. Abu na biyu, cin haram. Mun yi magana cin haram, a daina cin haram, a taimake maza wajen halal, a daina karɓan komai a wurin maza. Yar ki za ta yi aure, ɗanki zai yi aure, a nemi abin da za a yi na halalci. Kwaɗayin mu ne yake ja mana kudu. Na yi magana kwaɗayi ɗazu. Kwaɗayin mu yana cikin abin da yake lalata al'umma. Kwaɗayi yana lalata al'umma. Kwaɗayi ke kai ki ga zina, kwaɗayi ke kai ki ga sata, ha'inci, zalunci, hasada, duka kwaɗayi ne yake kai mu. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Girman kai, jini da kai ya ci abin da ke bata mu. Sannan biye-biyen bokaye, kullum na faɗa, wallahi kin shi wuya, kin cika mara mutunci, cikakkiyar marasa hankali. A ce yau an wayi gari a matsayin ki na ƴa mace musulma mai kima mai daraja, ki kama hanya ki je gaban boka, ki je gaban boka ya miki siddabaru. Idan ya buga ya buga bai gani ba, ya ce aikin ba zai ba sai ya yi lalata da ke. Muna gane wannan? Mu kira yaran mu, ba kunya ba ne, tell them. Da wannan ake samun suna wai ni na karanta da yara yan iskanci. Na faɗa, na sake na faɗa, don wayar wa 'ya'yanmu musulmai da kai. A kira da yan iskanci ko to yanzu na fara iskanci. Ni juwaniya ba? Muna ganewa? Kullum na koya wa yara, kina da stamina a jiki, koya wa yarki. Duk ɗakar ki yadda wallahi da ayi zina da ke gwara ya kashe ki. Idan kika dasa wannan zuciya, ba ɗan namiji da zai zina da ke wallahi. Idan ba kwaɗayi ba, yaushe ɗan namiji zai ɗauke ki a mota ya fita da ke, ko kuna hira a tinted glasses? Hiran me za ku yi a tinted glasses da ke da saurayi? Hiran me? Ya kai ki tin idan yana ki shekara 10 ki mutu babu aure, ya fi da ya zina da ke wallahi. Ki haifa ɗan da aka yi zina aka haifa wallahi. Mun gane wannan? Wannan yasa saboda kaucewa musulunci yau mu da kusa muna magana ku da so next Allah ku tana mun zan yi sauran kesu da wuri dan na gana ta karɓar paper kar zuwa ce yanzu tsaya lokaci malama shi malama shi bacci ma.
Ba bacci nake ba, ido na biyu.
Mun gane ko? Akwai yadda da kaddara. Kina kasuwanci da komai a rayuwarki, ai cikin imani ne yadda da kaddara ko alkhairinsa da sharrinsa. To muna yadda da wayannan guda biyar, haka ne? Amma kaddaran nan, mummunan kaddara ba a yadda da shi. Idan Allah ya baki kuɗin yau, kina fala fala, kina bangama da ko bangama, kina daga shoulder, sai randa dan Allah ke jarabce ki akan kuɗin, sai ki ji kuma kin ƙwace kowa, sai ki fara cewa wacce ne ta miki asiri, wannan ne yake, saboda babu Allah cikin dama. Kina kasuwancin babu sallah, kina kasuwanci da ke da Allah ba, sai malami ya miki addu'a, malamin ma boka, a je a zo na ce kama nan carbi ki kama, sake can ki kama, buga nan ki ba, a buga nan ya tafi ƙarya. Kuɗi mai kika tara kasuwanci ki kai kuɗi ya ƙare, kuma kin ce wata ne ta miki asara. Wannan shine. Sannan yanzu na magana da barin yin sallah.
Barin ibada, duk kasuwanci da kike, in dai zaki bar ibada, to ba zai ci gaba ba, wallahi ba zai yi ba, dai albarka ba. Sannan rashin sanya sutura mai rufe jiki ya cikin matsalar da zai bata miki. Mun san a Madina wata a kasuwa a kanta kawai, a kan mace guda ya kai yaki, saboda wani ya taka mata alfarman suturarta, aka yi yaki saboda ita. Mace yar karauce, mace yar daraja ce, mace yar kima ce, amma kin zubar da kai, kin ballagazar da kai, kuma kin ce za ki ba al'umma gudunmawa. Ta ina? Ta ina? Ba ga shi muna gani ba, sai mutum yana can muna da foundation, muna da kaza, kina ta yawo tsirara. A ganki wani ne zai je ki je ki zina, wani ya baki kuɗi, wani ce kina da foundation, foundation ɗin ƙarya. Duk abin da yake faruwa kun ɗauka ba sani ba ne. Ki je gidan gwamnati, sai ki samu wani ya je shi ne saurayinki. Ba zai miki wai yanzu wai ba za a maka hanya ba, ba za a maka abu saboda Allah ba, sai an yi lalata da kai. Wallahi gwara ki mutu da talauci. Da ƙarfin ki ba za ki je ki wanke wanke ki shara ba. Muna ganewa? Sannan sutura na Isra'il, sutura shi ne kimar ki da darajar ki. Muna ganewa? Sutura shi ne stamp ɗinki da ya mace. Sutura ki shi ne stamp ɗinki da ya mace. Sutura yana faɗa kewa ce ce. Shi yasa duk yadda zaki ba uwa a Najeriya, ni dai in person, yaro ba zai zo min ba da gashi cibir cibir yana niga niga ya ce yana son ya tan bashi ko ya mun ass down, wallahi ba zan iya ba. Eh, ba zan, ni dai ba zuwariya ba zan iya ba. Mun gane wannan? Ba zan iya ba, saboda sutura mutuncin mutum ne. Sannan rashin tattali, akwai rashin neman shawarar kasuwanci da sanin hakkin Allah kai, sayar da abu mara kyau. Akwai maganar sayar da abu mara kyau. Sannan rashin sadaka idan mutum yana kasuwanci, rashin cire zakka. Muna ganewa? Rashin cire zakka, wata ma bata san ma zakkan ma ya ake yi ba, sai ta ce ta tara kuɗi, tana tarawa, kuma kuɗin ya kai a cire mishi zakka, ba za ta tambaya ba. Haka kawai ma, haka kawai a matsayin ki don ki ba da gudumawa al'umma. Malama Aisha kowane shekara sai ta zo ta karanta da mata yadda za a yi aikin haji. Ta daina ne? Ai ba ranar daina, sai dai numfashinta ya ƙare. Ko sai dai numfashinta ya ƙare. Mun gane wannan? Ko ba za ki je ba, in ana bitan aikin haji ki je, ba ki san lokacin da za ki je ba. Ki sami ilimin ma is important. Muna ganewa? To ni ina da kuɗin zuwa Makan ne, wannan shi ya kashe mu. Kin ji wai an ce su wacce za su je Maka, ko ina ta samu kuɗin oho, ina ruwanki? Ina ruwanki? Is your business? Hasada all true. Sannan mai magana sayar da abubuwa na haram, rashin sadaka. Yanzu jiya na je asibiti, na gaida wani mutum a asibiti, wani mai sarauta ne, da daddare ni da mijina mun je, sai muka samu wanda ya buge shi ya ɗebo ƙwaya ne daga Kano. Ga ID card ɗin shi, ga komai, ya bari a mota, ya ɗebo mota ne fa, saman motan an cire shi gaba ɗaya, an jera ƙwaya a saman motan. Jikin mota da kuka sani, komai cikin motan ƙwaya ne. Sai ya gudu, ya buge su sai ya gudu. Al'ummar da muke ciki, kin san me sai da ƙwaya? Ɗanki yana sai da ƙwaya a cikin gida yana zaune, amma kin rufe asiri, kuma kin ce kina son al'umma ta gyaru. Ɗanki ya je ya satan wayan mutane ya kawo. Ni da yaro na ba barawo ba ne wallahi. Kina zazzara ido kamar wata mujiya. Sun zara ido kike yi. Kuma an yi magana ki ce ɗanki ya taimaki al'umma. In yaron ki ya je ya sata, kina ganin wani, me yasa ba za ki daure ba a hukunta shi? Ɗana ɗanku ne, ɗanku ɗana ne. Ƴaƴanku ƴaƴana ne, ƴaƴanku ƴaƴana yanku ne. Idan muka yaka, al'umma za ta zauna lafiya. Mun gane wannan? Sannan sai kuma rashin sanin darajar miji da iyaye. Duk lokacin da wata kuɗi ya zauna a hannunta, sai ki ga mijinta ya zama ɗan iska. Ko ba yi? Sai ki fara lokacin, ni wallahi ni dai na san yanzu kai dai ba class, idan zaka sake ni ma ni ka sake ni. Ki fara masa iskanci da kika ga dama, ki fara yin abin da kika ga dama. Na san wata da da ba ta aiki, aikin gwamnati ba ta yi. Ran da aka saman mata aikin gwamnati, an sama mata aikin gwamnati, sai ta fara cewa miji ya sake ta. Eh, ya sake ta. Ta ce kuɗin da yake bata baya isa. Da da bata samu aikin ba fa ba aika ba. Mun gane wannan? So there are ways you help the society. Sannan ba a sayar da a gidan zama, mutum ya sayar da gidan zama, ki ce ba za ki jari da shi. Ki sayar da gidan da ke zaune, ki ce za ki jari da shi. Abubuwa da dama haka. Muna ganewa? A gurguje, Barin mana yadda ya kamata kuma ki tarbiyyar yaronki idan kin haifa. Na ɗauki key point kafin fara wannan tarbiyyan. Zan yi maganar surrogacy tukunna. Duniya da muke ciki yanzu, mun zo wani tashin hankali mata, wanda ɗaya daga cikin muhimmin abin da yake lalata al'umma kenan. Ina ƙara jaddadawa akan zinace-zinace, ana mana saki, maza na saki uku, ki dawo ki zauna kuwa da baki. Wata idan an yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukuran aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inathan wa yaj'al man yasha'u aqiman. Jalla Allah ce shi yake da mulkin sammai da ƙasai, yake halittar abin da ya ga dama. In ya ga dama ya ba ku 'ya'ya mata zalla, in ya ga dama ya ba da maza zalla, in ya ga dama ya haɗa maza da mata, in ya ga dama ya bar mutum babu aihuwa. Iko ne na Allah. Allah subhanahu wataala ya halatta wa kowane musulmi wanda yake da iko auren mata biyu, uku har huɗu. Idan mutum ya ji tsoron tsaye da adalci, ya aure guda ɗaya. Wannan shine. Amma yanzu ana surrogacy, shine a je namiji maniyin shi ya mutu, sai a tafi asibiti, sai a sai maniyin waje. Zana nan Turawa suna nan, 'yan Chinese, 'yan waye, 'yan waye suna nan a asibitoci. A Najeriya ma akwai. Kwanaki an kama wani a Abuja yana sai da maniyinsa, likita ne. In kin zo ba mijinki maniyin shi ya mutu, sai ya ce a kawo kuɗi kaza, sai ya je ya ɗauki nashi maniyin, sai ya sa a cikin mace, sai a haifa yaro. Ba bambanci shi da zina. Shi yasa na ce bari gaya mana yau cikin abin da yake bata al'ummar. Mun gane wannan? Sai a tashi sai a tafi waje, su India, su America, su waye waye, sai ki ji an ce bata da lafiya, su je a ɗauki maniyi a sa. To duk abin da aka ɗauka daga jikin wani, walau maniyin namiji ko kwan mace na wata, haramun ne kaɗan. Mun gane wannan? Shine rashin Allah ya baki aihuwan ma in kika yi haƙuri da shi. Ai society mu ne ranar maganar rashin sanin darajar mutane ba da farko. Inda kin san ba ke ke bayarwa ba, ba ni yake bayarwa, dangi su zo su taru, ai ta gaya mana maganganu da ba shi ne ba, ai faɗa, ai miki gori, a faɗa kaza fa yana cikin abin da ke bata mana yaya. Wata idan kika zalunce ta, ta haɗa ki da Allah, na rantse da Allah kin daina albarka har abadan abada. Wallahi muna zaune, ke kin gama da duniyar ne? Ƴan uwanki sun gama ne? Kin gama wannan? Idan ko ai Annabi ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku baya cika har sai kun so ƴan uwanku abin da kuka so kanku, kafin imani ya cika. Kuma amma na ga ɗan uwana, ƴar uwata musulma ta shiga matsala, na bi ta da gafafa, na bi ta da zagi, na bi ta da magana, zuciya na hasada da mugun hali ya shiga ciki. Ina za mu ci gaba? Za mu ci gaba? Cikin tarbiyyar da zaki bawa al'umma, na farko akwai auren miji na gari da mata na gari. Dan Allah, mun gane? Miji na gari da mata na gari, sai kin zama mata na gari, uwa ta gari da zaki ba ta gudumawa ta gari, da za ta zama mata na gari, a aure ta a hanyar na gari. Ba bokan da zai baki mijin aure na gari, ba bokan da zai bashi mijin aure na gari, babu shi. Al'umman nan al'umma namu ne, naku ne. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ku duba ku ga irin masifan da muke ciki yanzu, abubuwa sun lalace, sun rikice mana. Ai Allah ya gaya mana, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina wanda idan ya sako baya zaɓe, mai uwa da wabi kawai yake yi. Mun shiga ciki. Ƴaƴanki ƴaƴana ne, ƴaƴana ƴaƴanku ne. Idan mun yi haka za mu taimaki al'umma. Idan ban ji tsoron ki ba, na roƙi Allah ya taimake na gaya miki gaskiya, wasu na tsabar masifa da bala'i za su bi ki gidan ki ga me suke rayuwa. Shi yasa duk yanda zaki kina so ki bawa al'umma society, ki kamanta practical aspect, a gani a jikinki, a gani a ƙasa. Kar ki zo tunaninki shine za ki zo a aure namiji a fara cewa me quality. Ni na counseling din aure, I'm a marriage counselor. Duk wanda zai zo a yi magana na aure, sai ki ji tambaye yaran mu, 80 to 90%, 10 ne kawai ta san Allah. Tambaye ta me yasa ke so ki aure shi, sai ki tana cewa wallahi ni ina son namiji dogo mai dan kwata miliyan, mai dan mota da irin dai to kamar Ferrari haka dai, ready made dai kawai shine malama. Eh, ready made, kun gane yayi. A zo a kawo kuɗi, baki san na halal ba, baki san na haram ba, baki san waye ba. Iyaye kuma mata, ku nan iyaye mata da kakannin kuke ja mana masifa. Daga yarinya ta kai wani lokaci Ki tunanin cewa Allah ne ke bayarwa, wani jinkirin alkhairi ne. Sai a fara cewa ƙawayenta duk sun yi aure, ni kowaye ma ta kawo wallahi ta samu ta tafi, kowaye ma ta kawo ta samu ta tafi, kowaye ta kawo ta samu. Daidai ne? Eh, idan aka je yanzu abin da muke shi ne, za a je yanzu mutane da yawa sun mai da mu 'yan kasuwanci. Sai ki ga mutane sun musulunta, yake ɗauka musuluncin gaske ne, don su zuwa tara musu kaya ne su gudu. Ina jan kunnen malamai kullum, wallahi ina jan kunnen malamai. Idan yarinya ta musulunta ko wani namiji ya musulunta, farkon da za a koya masa, akalla ba ƙasar ba, yayi shekara ana koya masa addini, ko ta yi shekara ana koya mata addini. Daga an ganta yar bulbula tsaye, sai kiga sun yi rubdugu mazan nan, sai a aure ta. Ana aure ta, ba shi da quality riƙe ta, sai kiga duk ta rarrage. Tana aihuwa sai ya kore ta, sai ta kwashi 'ya'yan ta sake mai da su can area. It's a problem. So yana jawo mana matsala. Komai za a yi a tsari ne. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Wannan shine. So cikin tarbiyya, auren miji nagari, mata nagari. Waye mata nagari? Ita ce ko mata mai tsoron Allah, mai bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haram bari ni tuwa wasu aka ce me aka bari bani minti 10 saboda me ne? Malam Ismaila, kai ka ce ai sallah a wasu masallaci, a ka ko mu na minti 10, ai sai na dire. Kuna tare da ni ko ba kwa tare? Kuna tare? Ba ya faɗa ba, shi ya faɗa ba, shi ya faɗa. A takbir! Malam, kai na faɗa. Muna ji, muna ji. A gurguje bari ɗan ɗora kaɗan ko. Tarbiyya yana kasancewa ne a ɓangaren iyaye biyu, ko ya kasance a uba ko uwa. Abin da yake kasancewa a ɓangare biyu, idan iyayen suna gida tare, tarbiyya yana wuyansu. Wani lokaci za ki samu uban matafiyi ne, tarbiyyar na uwan ne. Haka ne? Muna daga cikin mazajenmu yanzu, idan kika aihu sai a haɗa ki da wata tsohuwa. Muna ganewa? Idan aka haɗa ki da wata tsohuwa, ɗakin ma baki saki je baki bashi abinci, sai a ce kara miki ciki. So daga ranar kin haihu sai a yi gida da ke. Yanzu duniya da ina ba da shawara kullum, wallahi duniya da muke ciki yanzu ba duniya na kai mace gida jego ba ne. Duk lokacin da kika je jego gida yanzu kika dawo, 80% abubuwa rikicewa yake. In ba dai rashin lafiya ba ya zama dole, zauna a gidanki a taimake ki. Mun gane wannan? Now, wannan tarbiyya da zaki yi daga ɗaukan ciki, daga bikin na ake fara tarbiyyar ɗa. Zaki tarbiyyar ɗa, yaya kin sami miji na gari, an yi hira na gari. Ba topic da muke ba ne, kawai don ki taimake ki ne, saboda 'yan mata sun yi yawa a gabana, shi yasa na yi haka. Mun gane wannan? Tarbiyya na gari, hira na gari. Hira na gari shine na farko. Me zaki taba tambayar sa genotype ɗinsa. Kullum na ba da labari, kar ki tsaya ki zama ballagaza kina hira a wajen namiji. Ki nema qualitative husband. Qualitative husband shine ki zama mai wayo. Kar ki zauna sai dai ki fesa turare kina, "Me sunanki?" "Juwairiya." Eh, ya zo baki an jima kuma kin fi kowa rashin kunya. Be bold. Bayan an nemi izini ya zo, "Sunana Juwairiya Usman Suleiman, na yi primary school a kaza, secondary school a kaza, tertiary school ko kuma na 200 level ko 300, a'a, ina high Islam, ina kaza kaza, a'a, na tsaya kaza, ina business kaza kaza, ko ina kaza kaza. Ina da ilimin addini, na yi izu 5 ko izu 2 ko izu 10, ko na haɗa Alkur'ani. A cikin abinci, abin da fi son ci kaza da kaza ne. Ni a rayuwata ba na son magaryaci, ba na son mai yaudara, sannan ba na son mai biye-biyen bokaye." Tell him what you don't like the first day. In zai yi, in ba zai bai kama gabansa. Daga lokacin kin gaya masa irin gidan da kika fito, you be scared. Yaushe za a za? "Wallahi in ban ji muryarki ba, ba zan iya bacci ba." Ni ma haka. Ke kin san kama ƙarya, wallahi an kama ƙarya. Wallahi kika fara haka kin kama ƙarya, kin kama ƙarya. Kina ji na? Kar ki bari ya yaudare ki. Yanzu an daina karuwanci a hotel. Zai biyo ki yaudare ki da kwaɗayin yogurt. Ya zo kina haka haka, kina haka haka, sai ya zama damuwa. Ina jan kunnen iyaye, ina jan kunnen iyaye a wannan gaban. Muna ganewa? Na ga wanda kullum ana cewa zina haramun ne, zina haramun ne. Wallahi sai ta tambaye mamanta, "Mama, me zina?"
Sai na ce mata, "Allah ta shi ban wuri, wani irin tambaya ne wannan?" Ta ce a makaranta ne aka ni ban san me ake nufi da zina ba. Ta kore ta. Yarinya ta kai shekara 18, saurayi tana da shi, amma wallahi bata san zina ba. She da ya bata ta tukuna ta gane me zina. Kullum ta tambaye shi because she doesn't know the right place a gaya mata me zina, ba a gaya mata ba. Kun ga irin wannan wasu akwai matsala ko? Now an zo idan za a je a yi biki, ki bikin sunna mana. Na ga yanzu ana yi, sai ki ga an zo an yi Quranic day. Malama, ko ba ƙwaya nan? Quranic day, sai a zo a nemo mahaddata Qur'ani, ki ga ana saukan Qur'ani, a zo a yi ta karatun Qur'ani, a musu shayi, a musu waye, a yi musaffa, ai ta yi. Ki ga a yi karatun Qur'ani, a roki Allah tabbatar da alkaran da yake auren shari Allah ya kawar, a ba da tarihin ta yadda ta yi karatu, ya encouraging wasu da ba sa nan, a faɗa irin abincin da ta iya dafawa da ita da ƙawayenta, a faɗa abincin da ta iya dafawa, mamanta ta faɗa halinta da kirki, a faɗa rauninta da ita. Irin wannan zai encouraging yara mata su yi abin kirki. Haka ne? Amma kin je za ki wai pre-wedding me, pre-wedding picture, ki haka, nono a buɗe, ki haka, ya bi duniya. Eh, ba ka ba ne? Sai ki ji ana cewa kwana ɗaya, bikin kwana ɗaya me zai yi, bikin kwana ɗaya me zai yi? Ba ka ake yi ba? An zo yau sai ki ji an ce, a da Allah, eh eh eh, malama, kwana ɗaya. Sai ki ga uwa, uwa ce almajira, a ganta tana islamiyya, ana biki, sai a ganta an inviting Mother's Day dinner, what have you. Ita yar na kwalliya, uwa na kwalliya, ta sa gashin doki, ta gira, ta manna, ta je ta yi riga, ta matse, tana nishi, hawan jini da ciwon suga ya cinye ta, ta kasa zama. Sai ki tana ce, "Hajiya, like ki kyau, thank you, thank you, thank you." Ana kiɗa ganga da kiɗa first. We now await the arrival of the bride's mother and her friends. DJ, give us uwar gida mai capacity, amarya, eh, har capacity. Ko ba shi ne ba? Let's face reality. A lokacin ake gane darajar iyaye mata, yayunki, kannanki, danginki, kawayenki, su za su tsaya miki. Wallahi ai Allah ya saka wa 'yan Birnin Kebbi. Birnin Kebbi, na je Birnin Kebbi ya fi a girga. Ana wani auren wata yarinya, har na gama na faɗa, ashe tuntun na mu'amala, ashe kanwan maman ne tuntun ita ne ta presenting ɗin uwar. Ban ga uwar ba har aka gama biki na tafi. Kuma uwar na da rai, tana nan. Wallahi ban ganta ba. Kun san da irin na da a baki ta ce mun suwa dangin su karkab, ai ba za ki ga uwa ba. Me amfanin mu? Bai fi daɗi ba? Bai fi daɗi ba? Me ƙawayenki suke yi? Me danginki suke yi? A gaya ma 'ya'yan cewa suna da mutunci da kima. Idan an riƙe zumunta, dangi, al'umma za ta yi kyau. Idan mun kare hakkin zumunta, za ta yi kyau. Mun san mutuncin juna, mun san kimar juna, mun san darajar juna, ba za mu koya wa yaran mu zagi da lalacewa ba. Mun gane wannan? Mun gane 1:30 nake so in tsaya ko? Sai kamar da nake faɗa, yaro ana goya shi ne, ana raba masa ƙwaƙwalwa gida uku: ana gina gangan jikinsa, ana gina kwakwalwarsa, ana gina ruhin ɗa. Yaya zaki? Ba za ki haɗa 'ya'yan da kika haifa da 'yar aiki ba. Kina addu'a Allah subhanahu wataala ya baki 'ya'ya na gari. Haka ne? Idan kika zo gidanki, kika bari gidanki kawai ya zama gidan taron aljanu, babu azkar, babu karatun Qur'ani, babu ambatan alkhairi, sai sharri. Baki da aiki, gidanki daban gulma ne. Kina da ciki, gidanki daban gulma ne, ana maganganu. Yaya zaki haifa yaron da zai amfani al'umma? Ya zaki haifa? Ɗanki ne zaki ɗauke shi don turanci, ki je ki kai shi makarantar da kawai ba na addinin musulunci ba? Ki buɗe baki ki ce kawai makarantar su ya fi turanci, naku ba turanci. Za ki kare da turanci. Ji wata tace fi duniya fakat. Yan al'iman ne, muna da yan al'iman guda biyu ko ɗaya a wanda muka san lokaci ɗaya a Abuja. Su wayannan su yan lafiya ne, su yan lafiya, liman ɗin lafiya sun fi yin larabci. Su kuma na Abuja sun iya turanci, sun iya larabci. Da aka zo aka haɗa su wani competition, sai ita yar Abuja tana baza turanci, ita na lafiya sai ta sake baki tana kallon ta haka. Sai kawarta ta mata ka fi duniya faqad, fi duniya faqad. Ta gaya mata gaskiya ko bata gaya mata ba? Kar hankalinta ya tafi wurin turanci, ta iya larabci, ta dawo hankalinta. Kun ga gawa na gaske? Kun ga gawa na gaske? Yara ne kanana, amma tana gaya mata fi duniya faqad. Wannan shine magana na gaske. Kun gane wannan? Dan Allah mu koya yaranmu da gaske.
Mu goya su da gaskiya da riƙon amana. Makaranta, mu nemi wanda ake ba su tarbiyyar Musulunci. Mun gane wannan? Mu koya wa mazajen mu kawo mana halal is important. Muna ganewa? Mu nemi halal, kasuwanci mai zamo na halal, ƙawayen mu ya zamo na gari, inda 'ya'yanmu suke shiga mu san inda suke shiga suke fita. Mun gane wannan? Idan za mu kalla TV, mu san menene. In ya zama dole za ki kawo mai aiki, ki mata tarbiyya na gari. Kar ki sake mai aiki galala. Ke ki mata tarbiyya, za ta tarbiyyantu, za ki samu lada. Muna ganewa? Ni na an bani mai aikin da bata iya shar, bata iya ma Fatiha ba. A gida ta koyi sallah, ta yi komai. Idan kin ganta yanzu, wallahi zaki ji mamaki, zaki ji mamaki. Na san ko ba komai ba za ta manta ni ba. Na san duk wanda ya aure ta, ya aure macen da za ta taimaka wa abin da za ta haifa. Amma kin ɗauki mai aiki, kina kafafa kawai da kin mota, ki bata mummuna ta ci, tana tsine miki kullum, tana cewa muguwan mata. Kin zalunce ta. Mun zo mun zauna, ba mu da aiki sai zagin malaman da suke karantar da mu. Yau dan rashin tarbiyyar mu, malaman mu sun dawo wanda ake zagin su a social media. Yau dan rashin tarbiyyar mu, mun zama masu ƙarya. Ƴaƴan mu suna kallon mu, muna ɗaukan waya suna kallon mu. Ki ce ba na nan hajiya, yarki, ƴaƴanki suna kallon ki kina ƙarya a waya. Ke ne zaki ci bashi, an zo karɓan bashi, kina zaune a nan gurin, an zo za a shigo, "Salamu alaikum," ki ce musu bana nan, ki ce musu goban yar ta yi, me zaki ce? Me zaki ce? So halayyar mu ne ke bibiyar mu. Ina jan kunne da babban murya. Kun ga gyara al'umma, wallahi ba mata ne kawai za su yi shi ba. Maza iyayenmu, maza wanda muke zaune da su, maza sarakuna, maza wanda suke gaban, don Allah ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Wani lokacin rikon da aka yi wa mata shi yasa suke bijirewa su zama abin da suka zama a society. Haka ne? Mu tashi da addu'a. Duk sallar da zaki, mu riga addu'an alkhairi ba sharri ba. Abin da nake faɗa kullum, da gaske akwai mugayen maza masu samun matsala, amma me zaki? Ki roƙa musu Allah su zama masu alkhairi. Idan suka gyaru, al'umma ta gyaru, za mu zauna lafiya. Wallahi, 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 in kika tsine musu albarka, auren ki bai mutu ba, tsinuwa na nan, za a zo a sadu da ke da tsinannen mani, ki haifa tsinannen ɗa. Mun gane inda matsalar yake? Duk yadda namiji ya bata miki ran, in dai kun haihu da shi ko kun zauna da shi, ki koyi yin addu'a na alkhairi. Wannan shine mafita na farko. Mafita na biyu, duk abin da zaki, na maganar halal ko cin halal ko. Mafita na biyu shine mu zamanto masu yin addu'a na gaske, addu'a na alkhairi a cikin society. Abu na uku, mata mu rage kwaɗayi, mu rage kwaɗayi. Abu na huɗu, mu san wannan abun, mu controlling ɗin kallon wannan abun da abun da muke kallo a TV. Mu gani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wallahi za mu mutu, za mu bi Yahuda da Nasara bamba to bamba, duk inda suka taka za mu taka. Yau mun zo mun dawo, 7 days of the week duk kina ganin abin da ke kallo a TV. Ke ne Labari Na, ke ne Wata Shida, ke ne me ma me sunan faɗa, ke ne Kwana 90. Ba mu da hakki mu zauna mu yi addu'a, mu yi wa Allah kuka, tunda muna da rauni? Allah yana cikin, yana karɓar addu'ar mata. Ba za mu yi ba? Ƴaƴan da suke Boko Haram, kidnapping, bandits, ba ƴaƴan mu ba ne? Ba ƴaƴan mu ba ne? Akwai ba ƴaƴan ku ba ne? Ni ƴaƴan mu ne, saboda al'ummar muke. Ni Juwairiya, ƴan Boko Haram, kidnapping, bandits ƴaƴan mu ne. Me yasa? Mu ne ƴan arewa, al'ummar mu ce. Idan suka gyaru, da al'ummar za mu yi alfahari. Lokacin da ake gona da ba a Boko Haram din, ba mu ci ba? Idan muka taya su da addu'a, Allah ya taimake mu, suka tashi suka zama mutane na gari, ba mu ji daɗi ba? Tsakani da Allah. Muna ganewa? Mu zamanto iyaye na gari masu tsoron Allah da masu sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mu gyara halayen. Malam ya mutu, shi ya ce a kai dare, kuma yanzu duk na ga yana ta tashi, yana ta tashi. Bara dai dan ji tausayin sa dan kaɗan. Mun gane wannan? Dan Allah ya sa mu zo mu yi tambayoyi ko da kun fahimce ni? Kun fahimci inda matsalan al'umma take? Kun fahimci inda za mu yi mu gyara al'umma? Mun gane? Zagi, albarka shine, zagi ba zai taimake mu, albarka zai taimake mu. Yaron ki ya lalace, Allah ya maka albarka. Dan wani ya lalace, Allah ya muku albarka. Yar wani ta lalace, baki santa ba, zo ki sujjada ki mata addu'a. Baki san wannan addu'a zai taba naki ba, yaran ki su zama nagari. Mun gane wannan? Mun gane? Kin cuta wata ne mai ta gafara. Kishiyanki daga yau za a fara mu gani.
Idan iyayenki suna nan da rai, ke mace ce wanda baki aure ba, je gaban iyayenki, tsuguna ki roke su: abinda da miki mama da baba, wanda na sani da wanda ba sani ba, ko yafe mun. Matar aure ne ke, ki fara da makotanki. In kishiyanki tana nan, ki roke ta gafara, ki roke mijinki gafara, za a zauna lafiya. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Mu zamanto masu yi wa malaman mu albarka. Allah ya musu albarka, Allah ya mana albarka baki daya. Allah ya sa mu gama da rayuwar nan lafiya. Allah Ubangiji ya sa abin da na faɗa daidai, Allah ya sa mu yi tarayyan aladan baki daya. Wanda na yi kuskure ba da gangan bane. Mun gane wannan? Mu zama masu tsafta, ko mu zama masu tsafta, masu sanin ya kamata. Eh, Allah ya sanya mu albarka. Allah Ubangiji ya yafe mana kurakuran mu. Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Maganin mata, maganin mata, a daina yin na haramci. Ki daina zuwa kina tsafe tsafe kina ce maganin mata. Ki ki ɗauki wani zani kina kullawa a mara, ki ce wai kina ki mai da hankali. Wannan kawai darasi ne na musamman. Salamu alaikum warahmatullahi.